أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد. ‘Yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Abubuwa na ci gaba da faruwa a cikin wannan sabuwar shekarar, abubuwa masu ban mamaki. Kama daga kan kama wato shari'ar Abdulmalik makashin Hanifa, haka ci gaba da gudanar da shari'ar Abdul Jabbar ɗan gidan Sheikh Nasiru Kabara, tare da kama ɗan sarauniya, tsohon kwamishinan ayyuka na jihar Kano, wanda mai girma gwamnan jihar Kano ya yi ƙararsa akan wasu kalamai na ɓatanci da ya ce ya jingina masa, wanda a halin yanzu yana ɗaure, kuma a yau ake sa rai zai fito daga ɗaurin da aka yi masa. Haka kuma ma da wani mummunan hari da aka kai wato wata alƙarya, za mu ci yawa wani ƙauye da ke wato ƙarƙashin Gusau, Zamfara, wanda hakan ya bayu ga kashe mutane da yawa, mafi yawansu mata ne da ƙananan yara. Mun riga mun yi shiri a kai. Haka abin da ya biyo baya na wato ko nema da aka yi na ga wato Dr. Abdullah Usman Gadon Ƙaya ya janye kalaman da ya yi akan ma'aikatan jinya, wanda wato mai magana da yawun wata ƙungiya mai suna NAM da ke wato ƙarƙashin, za mu iya cewa, ma'aikatar jinya kenan ta jihar Kano, wanda na faɗa a shirin da muka yi ɗazu, ƙungiya ce mai zaman kanta, ba ƙungiya ce ta gwamnati ta hukuma ba, ƙungiya ce ta sa kai. To wannan shugaban wannan ƙungiya ya fito, wanda shine ciyaman ɗinsu na jihar Kano, ya nemi Dr. Abdallah ya janye kalamansa, wanda kuma daga bisani dakta ɗin ya faɗi kalamai masu daɗi waɗanda suka burge kowa, yanda ya zo da sauƙin kai, bai nuna wani abu da zai nuni da cewa ya ji ciwon abin da aka yi masa ko shi mai girman kai ba. A'a, ya nuna masa cewa ba su fahimce shi ba ne, kuma shi ma bai fahimce su ba. Da dai duk abubuwa da suka yi ta faruwa, wasu na ambata da wasu abubuwan ban ambata ba. To yana ɗaya daga cikin abubuwan mamaki da suka faru, mu ce abubuwan da ba a zata ba suka faru a cikin wannan shekara ɗin, kama shahararriyar mai tallar maganin nan Sadiya Haruna, wato tura ta, ba kama ba za mu ce kenan, tura ta gidan kaso. Halin da ake ciki a yanzu, muke ganin rahoto daga jaridar Freedom Radio Nigeria cewa kotu ta wato iza ƙeyar Sadiya Haruna ɗin zuwa kurkuku, kuma za a yi mata ɗauri na wata 6 ne ba tare da biyan tara ko beli ba, beli ba tara. Sai ta yi wata 6 cif cif a gidan mata. Gidan mata za mu ce ko gidan mata, sai mu ce gidan mata kenan ko? To za a tura ta gidan mata kenan, gidan gyaran hali ake cewa ko, saboda wasu kalaman ɓatanci da ta yi wa wani ɗan uwansu ɗan masana'antar fina-finai mai suna Isa A. Isa, shi ne kuke gani tare da ita a cikin wannan hoto yayin da kuke ganin wannan shiri da muke gabatarwa. To wannan ma na ɗaya daga cikin abubuwan da ba a taɓa tunani za su faru ba kuma suka faru. Haka kuma ma dai a yau ɗin aka sake wani abu da kusan muhimman abubuwa uku ne suka faru a yau ɗin. Na farko shine wannan da muka ambata na Sadiya Haruna, sai yiwuwar fitowar ɗan sarauniya a yau kamar da su Freedom Radio suka bayyana. Sai abu na uku shine wani abu da ya faru game da shari'ar makashin Hanifa, wato Abdulmalik. A yau 7 ga watan 2 shekara ta 2022, yau Litinin ɗin nan, aka sake gurfanar da Abdulmalik Tanko tare da waɗanda suka taimaka masa wajen gudanar da ayyukansa a kotu, sai dai kuma zaman a ƙarshe dai an sake ɗaga shi. Bayan wancan zaman da aka yi, kun san wannan sabon zama ne aka yi, kuma shi ma an sake ɗaga wannan zama ɗin. An ɗaga shi zuwa sati 2. Kamar yadda rahotanni suka nuna cewa an gurfanar da, an bijiro da waɗannan mutane, Abdulmalik Tanko da abokan aikinsa guda biyu, wato matarsa da budurwarsa za a ce kenan, da kamar da dai ta bayyana cewa ita budurwarsa ce. To amma kuma gashi tana da ɗa, ba mu san wace irin budurtaka ba ce, Allahumma illa ko tana nufin bazawararsa ce, Allahu a'lam, da shi wancan aboki nasa ko mai gadi ne ko mai, Allahu a'lam, tare dai suka yi wancan aiki. To yau aka bijiro da su, kuma sanadiyar su ɗin sun bayyana cewa ba su da lauya yayin da aka tambaye su ko suna da lauyan da zai kare su, suka ce su ba su da lauya. To dama hukuma ta riga ta bayyana cewa in ba babu lauya za su ba da, hukuma za ta ba da lauya. To wataƙila tuni an ba da lauya ɗin. To kuma sai dai lauya ɗin bai samu damar halartar kotun ba.
Rashin halartar lauya ɗin shi ne yasa aka ɗaga ita wannan shari'a zuwa sati 2 gaba ta Abdulmalik, wanda hakan ya fara janyo kace na ce a social media. Mutane sun fara jin cewa ya za a riƙa fara ɗage-ɗage tun daga nan. Duk da yake muna ganin ba a ɗagawa da nisa, baya wuce sati ɗaya biyu haka ake tafiya. Na'am, wannan karan sati, wancan zaman da aka yi an ce sati 2, yanzu ma dai sati biyun ne. Duka dai ba a jimawa. To Allah Ubangiji ya kyauta. Mutane sun yi hasashe dama akan wannan sosai cewa da yiwuwar shari'ar nan sai Allah kaɗai ne, sai wani ikon Allah in kaga an zartar da hukunci, kamar yadda Sheikh Ahmad Tijjani Yusuf Guruntum ya yi hasashe. Yana nufin hukuncin kisa, amma wani hukuncin ana iya yi, amma hukuncin kisa tare da wasu manya sun nemi a fito a zartar da hukunci, sun ce za su bi kadin abin. Sheikh Ahmad Tijjani Yusuf Guruntum yake cewa to wannan abu Allah dai ya kiyaye, Allah ya sa kada magana ta tafi aka yake cewa zai wahala kaga magana bata tafi ba kenan. Ya ba da misalai kamar da muka kawo a shiri da kashe janaral ɗin soja, wancan alkali da aka kashe aka jefa a ruwa, makasansa ga su an kamo wasu mutane an ce su ake zargi, daga nan har yanzu ba a ji komai na an kashe su ba. Makasan Sheikh Auwal Albani da aka zo aka bujuro da su a yanar gizo, aka ce aka yi posting, aka ce su ne, duk da yake ɗan gidan Sheikh Albani ya bayyana cewa bai ji daga wata hukuma ta zo ta ce su ne ba. Haka dai abubuwa manya-manya da suke ta faruwa. Maryam Sanda da ta kashe mijinta, wannan da ta jefo nan bayan masallacin Sheikh Ja'far Almuntada, wacce ta jefo mijinta malamin agric mutumin kirki. Wani makwabcin wajen yake bani labari cewa a ranar ma da aka yi abin sai da ya je wajen wani mai nama ya sai nama, suna haɗuwa a gun bisa al'ada yakan sai nama a wajen. A ranar da abin ma zai faru ya sai nama ɗin, ya sai nama mai yawa ya shiga da shi gida, ma'ana tsire kenan. Tsire kenan ya siya ya shiga da shi gida wajen iyali. Allah sarki, ashe ranar iyalin za su zama ajalinsa, inda amaryarsa ta biyun ta tsakiya kenan, za mu ce ta biyu, ta biyu kenan, tunda ai ba a yi ta ukun ba, garin neman ta ukun ne ita ɗin yana waya da wacce zai aura ta jefo shi daga saman bene, duk da ta musanta hakan, amma dai an tuhume ta da cewa jefo shi ta yi. Kamar yadda ita uwar gidan ta ce ta ji faɗuwar abu kamar faɗuwar siminti, ana leƙawa a ga shi ne tuni rai yayi halinsa. Ma'aikaci ne na lecturer ne a FCE, an ce malami ne na fannin wato ko agric. To muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ji kansa. Duk waɗannan waɗanda suka yi wannan mun ji labarin an kama su, amma har yanzu ba mu ji an zartawa da wani hukuncin kisa ba. To duk wannan za a iya ba da misali da su akan yaya hukuncin Abdulmalik Tanko zai kasance. Yanzu dai lauya bai halarci kotu ba, dalilin haka aka ɗaga ƙara ɗin. Muna jiran Allah kai mu sati na gaba. Mu dai fatan mu Allah Ubangiji ya sa a zartar kuma ya sa a yi akan idonmu. Domin manzon Allah tuni ya gaya mana ruwan shekara 40 a yi haddi akan wani mai laifi ya fi a ruwan shekara 40, in hadisin ya inganta cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi hakan. To, amma batun ita waccan Sadiya Haruna, zan so in yi amfani da wannan damar mana nasiha mu kanmu, ya kamata duk wanda zai magana akan wani a riƙa iya baki. Ban san menene ta faɗa akan shi wannan mutum ba, amma dai a kwanakin baya zan iya cewa waccan shekarar da ta gabata ne ko waccan ɗaya ce, ni dai na manta. An yi wani kes da 'yan fina-finai da aka yi ta yawo da abin. Mun kalla ma mun buɗe mun gani, kuma da ke ba janibinmu ba ne, ba mu yi wani shiri a kai ba. Mukan yi shiri akan abu ne idan akwai wata maslaha mai ƙarfi a ciki da za mu iya magana. Amma wannan wani abu ne na zage-zage suka riƙa yi da tone-tone. So daga cikin kalaman ita wannan, in ban manta ba, akwai wani abu da aka ji ta faɗa. Ba zan iya sake ambatan a nan abin a nan ba, wataƙila shi ne. Amma dai akwai wani abu da ta faɗi, wataƙila wancan abun shi ne wasu kalamai da ta jingina masa. Su ne aka sake taso da su ko wani abun ko kuma sababbi ta sake. Wallahu alam, masu kallon abun su za su gaya mana ya abun yake ne. Tunda mu dai sai dai in abu ya faru a social media, idan abin da ya shafi mu faɗakar ne ko mu azantar sai mu magana, amma da wannan ba mu da wata alaƙa da su, balle mu san halin da suke ciki. To Allah Ubangiji ya kyauta. To Sadiya Haruna ta yi abubuwa da yawa. In ba ku manta ba, kun ga dai hukuncin da Hizba ta yanke mata, ɗaurin wata 6 ne, wata 6, kaga shekara can wata 6 nan wata 6 shekara kenan. Sai dai an sa ta a makaranta ne, hukuncin da aka yi mata koma Islamiyya. To abin mamaki, Islamiyyar ba ta yi aiki ba ne, makarantar an ce makarantar marigayi Dr. Ahmad BUK aka kai ta, wasu suka ce ba nan ba ne. Maganganu dai kawai ana ta faɗi, amma dai ta tabbata an kai ta makaranta. To shin Islamiyyar da ta yi ba ta yi aikin ba ne ta dawo ta ci gaba? Ko a'a shi ɗin ne ya bi matakai, ya bi matakai har ta kai ga an zo an yi shari'a, yau shari'ar ta kaya aka kai ta ga yin hakan, ko wani abu ne ya faru, Allahu a'lam. Yanzu dai ga abin da muka faɗa, ta shiga cikin hali mai wahalar fita.
Kwanaki ma mun ga ana ta yawo da 'yan posting, suna ta posting a Facebook da masu yi a YouTube cewa an sace ta. Sai daga baya muka, ban buɗe ba dai, amma a title sai muka fahimci ko jami'ai ne suka kama ta. Allah Ubangiji ya kyauta. To, gaskiyar magana, wajibi ne mutane su riƙa iya bakin su, kar ka faɗi komai akan mutum abin da baka da yaƙini haka ne. Ko da za ka faɗi abu akan wani, to kar ka ambaci suna. Idan labarin ya zama dole ka ba da shi, babu ambatan suna. Sannan ka sani, ko da mutum ya aikata wannan abu da ya aikata kake faɗi ya aikata, yana iya kai ƙararka kuma a ɗaure ka. Matuƙar baka da evidence, baka da wani manifest wanda zai tabbatar da cewa eh, ga shaidunka da suke, wato ka dogara da su cewa ya aikata kaza. Shaidu masu ƙarfi waɗanda ba za su karɓi shubuha ba a wajen kotu. To wannan ne wala Allah ba shi da hurumin ɗaure ka tun daga abun. To shi ma kuma idan abu ne a ɓoye ka fito, zai iya ƙarar ka akan ka tozarta shi, domin shari'a bata ba da damar ka tozarta mutum ba, ka ɗauko wani abu da ya asirrance ka fasa. Dalilan da za su sa kai haka wasu dalilai ne da ita hukuma ta yarda da su, kamar wani abu ne da ya shafi cin amanar ƙasa ko wani laifi da yake a hukumance, to kana iya kaiwa ita hukumar. Amma wani abu da yake abu ne da ya shafe shi, shi nasa, shi da shi, personal abu ne da ya shafe shi, ba shi da alaƙa da yawa hukuma, dokar ƙasa laifi ko take haƙƙin wani, hakan nan kawai wani laifi ka yaɗa, yana da hurumin ya gurfanar da kai. Allah Ubangiji ya kyauta. To yanzu dai Sadiya Haruna ta shiga halin nan na tafiya prison wata 6, prison wata 6, ba beli ba. To Allah dai ya kyauta, Allah Ubangiji ya rufe asiri. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.